Subhanallahi, malam, bakin man naka ya zube.
Inna lillahi. Wai da Allah. Malam, dan Allah ka kai ni inda zan samu kanikawa.
To ni ko karfa na ɗauko ne.
Karfa kuma?
In ba karfa ba na ɗauko ka zan kai ka gurin gyara, motar ka ta lalace, gashi ni ma ka goga mu. Ka gani?
Matsalar ku iri ɗaya ce, rashin Ipcon Oil. Ipcon Oil? Yes, Ipcon Lubricant. Ku zo mu je. Kai ga naka na babura masu kafa uku.
Na gode, Alhaji. Ipcon TriStar Lubricant.
Gearbox kuka sauke? Kuma dai maganin matsalar ku ɗaya.
Ipcon Gear Oil. Idan kuma gearbox ɗin auto kuka sauke, maganin matsalar ku ita ce
ATF na Ipcon Lubricant. Kai ma ga maganin matsalar ka, Ipcon Super Oil. Kilifa ta kakare, matsalar ku ɗaya ce da masu keken ɗinki. Duk rashin amfani da Ipcon Oil ne. Ahab, shi ma duk rashin Ipcon Oil ne.
Baban namu?
Ko sa masa Boxer Super Oil. Ku yi amfani da man juye na Ipcon Lubricant daga kamfanin Ipcon Oil, masu yin dukkanin nau'ikan mayukan juye na dukkanin ababen hawa da masu sauran injinan amfanin yau da kullum.
Ga mashinan hawa kuwa, Boxer Super Oil shine naku, akwai mai mariki da mara mariki.
Akwai Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro yayi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na san dukiya kamar sasato. Wai malala ko tuni ya ga.
Zafin nema ashe bai kawo samu.
Zafin nema. Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada.
Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema.
Ta kai in baka da komai ba a barka.
Zafin nema.
Ko ka samu nan ne wasu za su soka.
Zafin nema.
Ba a san ka idan ba komai a gare ka.
Zafin nema.
Wani ce gare ka ko maki na san ka.
Zafin nema.
Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu.
Zafin nema.
Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu.
Zafin nema.
Yau ana barka idan baka da shi an ka.
Zafin nema.
Ko ma waye na ce ko da danginka.
Zafin nema.
Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu gashi ya ba mu. Kowa na samu kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu wasu sun rasa, wasu na kai wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema. Bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Ya to ga mu mun shigo, ya ake ciki, yaya?
Kai, Ilu, kada ku rena mu hankali, kuma wani yaya ake ciki? Ni dai a sani na da kai ban san ka da wani mugun hali ba ko kuma shiga wata mummunan harka zan zargi cewa ka kawo ni nan ne ko ka sani ne ko ya amfani da jina, dan ban san ka da harkar tsafi ba.
Ya aka kika tsinci kanki a nan gurin?
Yanzu ni abin da nake so in ma sani shine, wai dama da ke ne kuke magana da Rabe?
Kai, kaga sun mai da ni wani ƙaramin mahaukaci. In gan ku da matar jiya jiyan nan a gurin mai nama kuna hada-hada, kuna kallon juna, kuna magana tamkar kun da sanin juna. Yanzu kuma kuna mun cewa kamar ma yanzu kuka haɗu, ni za ku wasan koko da Allah ka kuna mana hankali. Ke me yake nufi ne? Kin zo kin jera ku za ɗauke mu hoto a kai mu gidan tarihi. Menene ne wai?
Hassan, za ka iya tafiya.
Amma kina ganin in tafi na barki da wayannan mutanen ba matsala?
Ba matsala.
Ke to shikenan.
Rabi, Sammani, Ilu.
Na'am.
Ina so ku kwantar da hankalinku. Saboda ni ba ni da niyyar cutar da ku. Na sallami wannan ne wanda muke tare da shi saboda ku samu kwanciyar hankali na cewa ba zan iya illatar da ku ba. Saboda ni kaɗai mace babu yadda zan illatar da ku ko uku maza.
Idan ba bindiga a gurinki ko?
Kaga bindigan kenan? Rabe, kai ka san komai. Na maka bayani. Ilu da Sammani, ina so ku sani cewa na daɗe ina bibiyar rayuwarku. Sannan kuma duk haɗuwan da muke da ku, wala a tare, wala daban-daban, ba dace ba ne. Mun haɗu ne kawai saboda ni na tsara haka. Haɗuwa ɗaya ne ina jin muka yi ba tare da na san za mu haɗu da ku ba. Haɗuwan da muka yi jiya a gurin mai nama. Rabe, ina so ka kwantar da hankalinka. Ba wai muna tare da su ba ne muna shirya maka wasu abubuwa ba ne wanda za su musguna maka ba, kamar yadda maganganunka suke nunawa.
Yanzu me dalilin tara mu a nan ɗin?
Yanzu a cikin ɗabi'una, menene ka fi so?
Ai ni a cikin ɗabi'unki kowanne yana burge ni ai.
Ni ban gamsu da wannan amsar ba. Ai dole akwai abu na musamman wanda ya fi sauran.
Wannan kuma sai na ɗan yi tunani. Amma ina ganin ba kamar murmushinki ai.
La, ga matuniyar fa.
Da Allah karki mata magana, mahaukaciya ce fa.
Da fa hankalinta, ku ne kuke mata kallon mahaukaciya. Ni hasali ma burge ni take yi. Jummai, ba magana?
La, tala, la, kansila, nan kuma ka dawo? Ita ko ta
Kai da Allah ya mun shiru mana. Nan ma sai kin biyar kin zo kin yi mahauka? Shi yasa nace karki za zo ta yi mutane hauka ai.
Saboda ka ga na maka magana, za ka ganna a unguwarmu ne ka ce za ka yi min magana.
Jummai.
Ba zan dawo ba, mayaudari.
Shi yasa nace karki mata magana dan mahaukaciya ce ba ta da hankali.
Yanzu da Allah mai taimaka na bacin rai. Saboda ta yi ƙoƙarin tona maka asiri da wace yarinyar ta zanka. Me ke kai ka unguwarsu?
Yanzu ke wannan ne za ta zo ta yi magana ki hau kan magana take zauna?
Kowace irin mota kake so, Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidin kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara.
Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, koko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurinmu.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Kin faɗi magana kuma yanzu kin zo kin kama dibi-dibi. A bar wannan dibi-dibin a ɗauko magana farko da kika fara ta harka, wacce harka ce kike so mu yi? Saboda mu in dai muka ji maganar manyan kuɗi to wala ba ma samu nutsuwa.
Abin da ban gane ba shine, ta ya aka yi kika san za mu iya wannan harkar kuma har kike bibiyar mu?
Abu mai sauƙi. Idan da kun yi haƙuri, kafin mu gama wannan deal ɗin za ku san yadda aka yi na san ku da kanku. Ga sauranku da ba ku san ni ba, ni likita ce, kamar yadda na gaya wa Ilu a lokacin da na bayyana masa kaina. Kamun in gaya muku yadda deal ɗin nan yake, shin za ku iya komai akan kuɗi?
Ga wasu na son dukiya kamar sasato, wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu, amma ciki sai sun kasa da zafin nema.
Babu abin da ba za mu iya ba idan har darajar kuɗin ta kai yadda ake so.
Kamar yadda kika ji, komai muna iya yi akan kuɗi. Akwai abubuwa da yawa da za mu iya yin su akan kuɗi, amma fa suna da iyaka.
Shine bayani. A yayi ƙaunar mu da kuɗi da sa muka bar garuruwan mu muka shigo wannan garin domin neman manya-manyan kuɗi. Na san cewa kin ma san ma me ma za mu iya, shi yasa ma har kika neme mu. Dan da kin san ba za mu iya ba, ba za ki neme mu ba. Menene abin da za a yi?
Akwai wani patient ina, manajan bankin ne da ake ba da tallafi ma ƙananan masana'antu da ƙananan kamfanonuwa. Ya saci kuɗi kimanin biliyan 50.
To, to. Malala gashin tunkiya kawai zaki ce.
Kun san saboda yanayi na EFCC ba zai yiwu ya ɗauki duka wannan kuɗaɗen ya kai su banki ba. Shi yasa wasu daga cikin kuɗin ya canza su ya mai da su dollars. Suna nan ya ajiye su a gidan shi. Akwai wani safe a ɗakin shi wanda ya mamaye bango guda. To a nan yake ajiye da kuɗaɗen. Ni nake masa aiki lokaci zuwa lokaci, ina zuwa ina duba shi a gida. Ta hakan ne na san da zaman kuɗin, sannan kuma na san password ɗin da ake buɗe wannan safe ɗin. A ƙarshen wannan watan ne matarsa da 'ya'yansa duka za su fita, za su bar ƙasa su tafi London. So zai zamana daga shi sai mai gadi a gidan. Ni kuma wannan ƙarshen watan ran Saturday zan je zan duba shi, zan mai gwaje-gwajen da na saba yi mai. Wannan lokacin ne zan yi amfani da wannan daman in ɗauke ku in shigar da ku ciki ba tare da mai gadi ya san cewa kuna cikin motata ba. Idan muka je zan nuna muku hanya ta baya wanda za ku shiga ɗakin shi ba tare da an gan ku ba. Zan gaya muku wannan password ɗin da za ku buɗe wannan safe ɗin. So a lokacin da nake duba shi kuma za ku yi amfani da wannan damar ku shiga ɗakin shi, ku kwaso mana daloli yanda ya kamata. Aƙalla ku uku na san za ku kwaso abu. Ƙila maybe irin biliyan 3 kowanne a cikinku, maybe ma ya fi haka. So idan kuka gama za ku shiga mota za ku jira ni. Yayin da na gama gwada shi, na gama mai gwaje-gwajen da komai, sai in zo sai in ɗauke ku sai mu kama hanya mu tafi. Ba tare da an san wani ya shigo ba. Sannan a lokacin da zai fahimci cewa an mai wannan satar, kaga babu yanda za a ce ni ne zan zama suspect, saboda muna tare da shi tun da na shigo gida har na fita.
Ka faɗa min gaskiya. Na san ba za ta yi maka ƙarya ba a wannan yanayin da take ciki. Idan har ba ta ganka wani wuri ba, ba za ta furta abin da ta furta ba.
Ni ba inda take gani na ko, amma sai in kin yarda.
Sunusi?
Na baba.
Ina gajiya. Ya gidan?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Mun yi magana da kai tun kwanaki akan cewa ka turo iyayenka a tsaye da magana. Saboda bai kamata a ce kullum kuna ta bin garin nan ba.
Ba wani matsala baba. Insha Allah za a yi abin da ya dace.
To, zan baka shawara. Yin abin da ya dace yana da kyau. Amma fa wallahi in kai sake wani mai ƙarfi ya zo ya wuf da yarinya ne mata ɗaukan angulu, kar fa ka ce an maka ba daidai ba.
Ba damuwa insha Allah baba. Muna nan muna iya ƙoƙarin mu.
Allah ya yarda. Allah ya yarda. A gaida mutan gidan.
Adalla. Shi yasa nake gaya miki daina sa maganan wannan wawayen yarinya a zuciyarki. Ba inda nake zuwa wallahi. Iya inda take gani na anguwansu ne in na shiga.
Yau da gobe za ta bayyana mana gaskiya idan ma da akwai abin da kake ɓoyewa.
Ai wannan aikin da kika tara mu, ai na mutum ɗaya ne. Idan aka bashi katuwar jaka ya riƙe. Amma ki zo ki haɗa mu mu uku ki tare mu guri ɗaya.
Ai abin da mutum uku za su yi, kai ma ka san mutum ɗaya ba zai taɓa iya yi ba wannan abin ba. Shi yasa na buƙaci mutum uku.
Na gane.
Abu na ƙarshe da na manta ban gaya muku ba shine duk abin da aka samu za mu yi raba daidai. Babu wani bambanci. Sannan kuma kun ga rayuwarmu za ta canja. Sai kowa ya tuba ya koma ga Allah ya nemi sana'a. Shin kuna ciki ko ba kwa ciki?
Kar ki ɓata bakinki, ina ciki.
Rabi, Ilu.
A ƙoshi ga kwanan yunwa.
Wannan sata ce ƙarara.
Eh to, sata ce ba sata ba kai tsaye. Saboda ai kuɗin talakawan ƙasar nan ya sace. Don haka mu ma muna daga cikin talakawan ƙasa. Don haka duk mun sata ai ba wani abu ba ne ina ganin ko. Haƙƙinmu ne muka ɗiba.
A abokance kika yi wannan lissafin. Ni kuma a nawa lissafin wannan sata ce. Kuma da ka saci dukiyar ƙasa na mutane da yawa, gwamma ka saci dukiyar mutum ɗaya. A taƙaice dai ni wannan abin babu ne a ciki. Saboda duk abin da zai kasance da cin haramun a ciki, hakkin wani, wallahi ni dai babu ni a ciki.
Ni ma ba ni a ciki. Ba ni babu haramun a tarbiyyar mu, babu haramun kwata-kwata a cikinta.
Sammani yanzu kai kaɗai ne kenan zaka iya? Ashe ƙaryan neman kuɗi kuke yi, tunda har ba za ku iya amfani da wannan baƙar damar da ta zo muku ba.
Idan misali mun ɗan yi shawara ko mun canja wani tunani, ya za mu same ki?
Za ka iya kiran lambar da aka kira ku ɗazu da ita, amma fa damar iya ƙarshen wannan makon ne da muke ciki. Kaga saura kwanaki kaɗan kenan. Idan har ban ji ku ba zuwa wannan lokacin, to zan yi amfani da abin da ya samu. Sannan ina so ku sani, idona yana kanku. Idan na ji wannan maganar a bakin wani da wasa, to wallahi tallahi sai kun bar garin nan. Idan ma fa kuna da tsawon rai ma fa kenan. Kai kuma Sammani sai ka ji kirana.
A kai, Sammani za ka tashi mu tafi ko kuma a'a a nan za mu barka, tunda na ga kai ba tsoron haram kake ba.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayin shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka daɗe, data ya shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Dan kai daɗe, wata data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa? E3 Data ce. Saufi abin da ya dace.
Farki mu ma abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 Data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 Data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 Data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 Data.
Kuma za ku yi amfani da E3 Data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 Data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC, E3 Data domin sauƙaƙawa al'umma.
Muna gabatar muku da Ifcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ifcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ifcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Ya sauke manhajar
Kai.
Malam, kusan awa ɗaya kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data a App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayar mu 07016612878, ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ta bil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Saman, ni kamar za mu rabu da ku a nan.
Ba za ku bi ni ba kenan.
A'a, ka je kawai, ni ma ba zan bi ka ba.
Ilidar abi, ilidar abi, o o o o, baba da ilu.
Wato akwai abubuwa da yawa da suka ɗaure min kai da wannan matar. Kai, ka ji kalar rashin tsoron Allah da zo da shi?
Wannan shi zai tabbatar maka cewa akan layin take. Idan ka haɗa lissafin da irin waɗannan maganganun nata da wancan maganar da ta gaya maka farkon haɗuwanku, take ce maka ta san inda kuɗin suke, to ya tabbata cewa ta san inda kuɗin suke.
To Ilu, mu haɗa bakinmu mu yi gum, mu shiru da bakinmu, mu je mu nemi hukuma mafi kusa da mu. Kawai ta fito da kuɗin mu duk inda suke. Ta sani.
Abin da za a yi kenan.
Shi ne kawai magana.
Maganan sai hukuma sun shiga.
Eh,
Kawai mun gama Rabe. Amma Rabe, abin akwai ɗan ruɗu a ciki.
Yanzu dai sun ki shiga motata. Kowa ya ce yana da uzuri. To maganar gaskiya sai mun ba a hankali. Tunda na garaba da Ilu sun haɗa kai. Akwai wani abu da suke kullawa.
Kamar me kake tunani kenan?
Za su iya kira mana 'yan sanda. Ni kuma kin ga gaskiya ina da tsoron hukuma.
Kar ka damu Sammani. Idan har dai gurin 'yan sanda ne, ba ni da matsala da su. Da sun je gurin, ni kuma zan san sun je, kuma na san me zan yi.
Ai da na san aikin irin wannan ne. Da ni kika fara tunkara kwata-kwata san ba zan bari ki kawo irin wayannan mutanen cikin harkar nan ba. Saboda har yanzu ba su gama gane bindi ba.
Saboda me? Bayan ina ganin kamar mutanenka ne, ba ma kamar Ilu. Na ga kun fi shaƙuwa da shi.
Idan ban da ƙauyenci, ta yaya za a samu damar karɓar kuɗi a hannun mutum kama wannan? Ku tsaya kuna wani wai ku ba kwa cin haram. A kan me?
Eh, wataƙila ba su taɓa abu makamancin wannan ba. Kaga dole za su ji tsoro ai.
Shi yasa na gaya miki da ma baki same su ba. Ba a ɗaukar mutum a saka shi a cikin sabgar da bai taɓa yin ta ba.
Kai ka saba kenan.
A bar kaza dai kawai a cikin gashinta. Kin gani nan? Babu kalar sana'ar da ban ba. Ke har Lagos na je ba irin sana'ar da ban yi ba ni nan da kike kallo na.
Su ma dai daga yanayin tambayar da suka mun ta ya za a su ƙara magana da ni? Su ma da yiwuwar maybe za su dawo.
Ba za su dawo ba. Ni za ki ce na gaya miki. Ina.
Ba damuwa amma ba su dawo ba. Kaga sai mu yi sabgar mu daga mu sai kai. Ko kuma ka nemo mana wasu ma ka ƙara mana.
Kin ga wannan magana da kika faɗa? Shi kenan haka yafi.
Ina fatan dai kai ba za mu samu wannan matsalar da kai ba. Saboda kaga daga bakinka na fara jin maganar hukuma, kuma an ce a bakin wawa ake fara jin magana.
Haba, ni na isa ne miki haka? Ai ƙaunar ma da nake miki ba za ta bari ne miki haka ba. Kin ga ni fa duk abin da zan samu sai dai Allah ya min kawai dan annabi. Ni nan da kike kallo na, na tsatsallake iyakokin Allah a wajen neman kuɗi. Sai dai kawai Allah ya yafe mini.
Ba ni labarin wasu abubuwa da ka aikata daga ciki.
Rabe? Rabe? Su ne fa a zaune a can ba. Amma kana ga ya kamata mu tsara yadda za a yi mu je mu same su a rabu lafiya lafiya ba tare da an samu matsala ba. Ka san mutanen nan su abin hasala baya musu wahala, mu je kuma daga magana mun kawo ƙara kuma abu ya koma rigima da su tsakaninmu da su.
Ilo, wai kai ne kuwa? Ko dai ka iya sojoji sun maka nawa ba daidai ba ne?
A'a, wannan magana na haɗu da sojoji. Ina maka wani magana kana gaya min wata magana daban, me zai haɗa da sojoji ne?
A to ai yanda ka nuna wannan tsoron naka a fili na fa san halinka ba.
Yanzu Rabe, shin za mu je mu same su ne mu yi magana da ya kama ko kuma a yi tafiya ta kawai?
A mu je mana, kawai mu je mu same su. Su ka san wanda ba sa so, su rashin kunya ne ba sa so. Su kawai suka faɗi magana kawai a bi. Mu je mu gaya musu gaskiya ga abin da kama taimako muke buƙata. Kawai shine ba ba.
Eh. So
Mu je?
To mu je sai mu yi ladabin mu je ai ko?
Eh, a hankali da mu je.
Ah. Kamar fa tun da muka rabu da shi fa bai shigo gidan nan ba bisa ga alamu.
Ai ga zahiri nan duk abin da muka bari a gurin da yake banga an taba shi ba, dan daga nan falo har wajen ma ni duk komai a inda muka bar shi dai a nan na zo na tarar da shi.
Ina tunanin harkar nan da ya tafi fa ta faɗa. Ya kamata mu bi harkar nan don saboda mu je mutanen nan su nuna mana wannan traveling me traveling ka dai gane ko?
Na gane, na gane.
Yawwa, ya kamata mu je mutanen nan su fara nuna mana abubuwan nan kamar yadda suka ce ko?
To ko kawai tafiya za mu, ka san idan ya je ya dawo fa zai iya sa mu bi babu. Saboda abin da ya tafi nema idan harkar nan ta faɗa masa wallahi tallahi ba zai saurare mu ba.
A'a, ni ban yadda ba mu jira shi. Saboda ko da sabgar nan fa bata masa ba, in ya ga dama zai ba mu matsala. Gara mu jira shi gaskiya.
Ka ga amfanin waya ko? Yanzu kamata ya ce mu haɗa kuɗi da tuntuni mun haɗa kuɗi mun sai ko guda ɗaya ce muna ɗan waya da ita, kaga yanzu da kiransa za mu kawai mu gaya masa. To amma jarabar san kuɗin mu ya hana mu.
A'a.
A to.
Za mu siya amma ba yanzu ba. Sai nan da ɗan lokuta ɗan kwanaki kaɗan za mu siya. Ka gane? Wannan kuɗin na guri na akwai abin da zan yi da su in Raba ya dawo anjima.
To shikenan. Amma gaskiya muka jira zuwa jima mun bai dawo wallahi tallahi tafiyar mu za mu.
A'a, kai ka dinga haƙuri mana da Allah.
Haba.
Haba.
Ai matsala ce dai.
Ba ka da haƙuri kai.
Ba komai.
Ba ka da haƙuri.
Ku zo ku nan.
Eh?
Ku zo ku nan.
To.
Ku zo ku nan. Tun da na hango kuke kai komo, me kuke a wajen nan ne?
Gurin ku muka zo.
Gurin mu shine kuka tsaya a can?
A, ai raka daɗe ka san kuɗin ne mutum bai zo a sa'a ba sai an samu matsala.
To menene ya kawo ku?
A rahoto ne muka kawo. Kai ne babba ne a nan gurin ko kuma a'a akwai wanda ya fi kowa girma?
Report kuka kawo?
Eh.
Da ku zo mu je wajen oga.
To.
Oya, ku je wajen oga.
To.
Wansu.
Soja, what is going on?
Sun zo ne suna son su yi maka reporting sa.
Report din me?
Bataliyar sojoji muke so kamar guda uku bataliya masu zafi.
Eh, inda za a haɗa mana da sojojin sama, da sojojin ruwa, da sojojin Ƙasa, da sojojin ƙasa, inda za su tare ko ina da ina kada a samu matsala.
ƙasa.
To, invading ne unguwarku aka yi ko yaƙi ake yi? Na ga wannan al'amari is very big.
Ha, wata sakaliyar yarinya ce muke zargin ta yi awon gaba da dukiyarmu. To mun ba irin kuma ka zo masu zafi irin sojojin nan ba, sai ga an samu asarar dukiya.
Sata. Saboda sata kuke so a baku bataliya uku na sojoji. Kun san abin da bataliya uku na sojoji za su yi kuwa?
Ai ranka daɗe, yarinya ce hatsabibiya ce sosai. In ba an tare ko ina da ina ba ana iya samun matsala.
To, ai wannan al'amari ba na sojoji ba ne, na ku na civilian ne. Sai ku je can gun 'yan sanda, su za su yi handling din wannan case ɗin. Wannan ba case ɗin mu na sojoji ba ne.
A ranka daɗe, mun fi son soja.
Guys, please.
Ta.
I'm talking, you are talking. Do you know more than me?
Eh?
You guys, you are very funny. You are very, very funny. Soldier.
Yes, sir.
Take these idiots away. They don't know what they are doing. They don't know what they are doing.
Oya, oya.
Take them away.
Wai Ilu, me yasa duk sanda muka yi mu'amala da sojoji ba ma samun abin da muke so? Wace me matsalar nan ne wai?
A wallahi ba za ka gane ba ne. Yadda yake magana na inda ka san in kutufe shi haka na rinka ji a cikin zuciya.
Ilu, ashe baka da hankali? To notin kanka ya kunce da har kai wannan tunanin ma a cikin zuciyarka. Sojan? Ka manta kenan.
Yanzu me abin yi to?
Abin yi kawai ɗaya ne, tunda magana ake ta jami'an tsaro. Yusra za mu nema. Muna da fahimta tsakanin da ita, duk wautar da za mu yi mata za ta ma fuskance mu. Ita za mu nema kawai.
To kuma da ka ga dai akwai fahimta tsakanin mu da ita.
Sosai ma. Amma soja.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema.
Rage dai, kin jin da muka da ita babu ragi babu ƙari.
A abin da muke so da ke, ki duk yadda za ki tabbatar kuɗin mu sun fito. Mu kuma idan har aka yi nasara kuɗi suka fito, to za ki yi mamaki irin kyautata miki da za mu yi. Saboda ki bincika da kyau ki ci, mu ba mu da rowa.
Bibiyar kuma kaɗai da take yi ya ci a ce an bincike ta. Kuma a muku iyaka da ita. Bayan maganan kuɗinku, akwai wani abin da kuka sani game da ita?
Eh, akwai, a'a, babu abin da muka sani. Abin da muka sani kawai kuɗinmu, ya za a yi kuɗinmu su fito shi ne kawai.
Rufa irin wannan mata asiri bai da wani amfani, bai da wata rana fa.
Rabi, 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 kana da mantuwa Rabi.
Kina ji, ran gyarɗe. Lallai ki dan ba mu minti 2, ki dan je daga waje. Za mu dan tattauna a tsakanin mu, sirri ne tsakanin mu ni da shi mu biyu. Ki dan ba mu minti 2.
Au, ni zan fita in ba ku wuri saboda za ku yi magana?
A'a, ranki daɗe, ai mun san ba za ki mana biyayya ba yanzu tunda ba mu da kuɗi. Amma in dai kuɗin masa ka dawo. Na wallahi ba sai an gaya miki ba ranki daɗe.
Lokaci.
Rabi, mu fita, mu fita.
Ba komai. Dan jira mu minti 2 na zuwa.
Ina da meeting in few minutes. Idan kuka daɗe, zan fita.
Ba jinkiri a harkar zo.
To, magana kina wani kakkashe ido. Da ba samarin ki ba. Rabi, maganar nan akwai abin da
Dala, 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 dala. Ma mara basira mara tunani. Ba wai dan mu rufa Hajiya Zainab asiri mun samu daloli ba, shi ke nuna cewa duk wani mai laifi ko za mu rufa masa asiri kawai dan ya ba mu kuɗi. Mun zama yan iska, mun zama shashantu kenan, ba ma taimakon ƙasar mu kenan, mun zama marasa gaskiya. Wannan ba yar fashi ce. Ya za mu rufa mata asiri? A gara mu taimaka a kama ta.
Rabi, yaushe ka shiga aikin ɗan sanda? Ko yaushe ka shiga aikin ɗan doka? Menene naka a ciki? Ka fa ji abin da ta gaya mana kafin mu bar gurin.
Ayo me?
Ba ka manta ba, ka manta kenan.
Ban manta ba.
Tsaya ka ji Rabi.
Ka dawo cikin hayyacinka. Ni ban manta ba, so kake zaman garin ya gagare mu?
Na sani cewa ce za mu bar gari. To idan an kama ta kuma ba shikenan ba?
Rabe, mu masu neman arziki ne, ba neman rigima ba. Kuɗinmu muke bibiya, mu bibiye kuɗinmu mu tsaya iya nan. Babu ruwanmu da koma mai take, in yankan kai take babu ruwanmu. Mu tsaya iyakacin abin da kuɗinmu idan ya fito shi kenan fa lillahi alhamdu zance ya ƙare. Kada mu je mu shiga cikin tarkonta, mu zo ana wasan ɓera da mu a garin nan muna guje-guje. Kuɗin ma idan mun samu ba za mu ji daɗin su ba, ba daman fantamawa mu ta guje-guje mu shiga tashin hankali.
To naji mai addu'a kuɗin mu su fito, amma idan kuɗin mu sun fito ni ina kan bakana, ni ba zan ga mai laifi in ci gaba da mu'amala da shi ba. Mu koma ciki.
Rabe, mu je dai Allah sa kuɗin mai fito kawai.
Allah fitar da su lafiya. Mu je mata bayani.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, sun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne ba.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bil a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa Egg Jam da Neko da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo, Don mutanen Kaduna tamu, Har mutanen Jigawa duka, Katsinawa.
Sai Dahir Kori. Sai Dahir Kori. Sai Dahir Kori.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa.
Yawwa, mun dawo. Babu wani abu da muka sani game da ita. Mu kawai buƙatar mu shine haƙƙin mu a tabbatar an karɓo mana shi a hukumance an ba mu abun mu.
Yawwa. Kuma so muke a dai gaggauta karɓa mana kuɗin mu.
Kun tabbatar babu abin da ya dace ku sanar da ni wanda ba ku sanar da ni ba? Domin samun cikakken bayani a kanta, shi zai sa idan har aka same ta, a san hukuncin da za a mata.
Eh, kamar yadda muka faɗa. Eh, babu abin da muka sani game da ita. Iya abin da muka ya muke iya abin da muka sani kenan kawai.
A ina kuke gani za a same ta?
Eh, jakar uban nan. Ita ce matsalar ta biyu domin munafuka ce. Ba a neman ta sai dai ta nemo mutum. Kuma ta taɓa faɗi ba ta taɓa faɗi inda take ba. Amma duk sanda ke san garinka za ta kanka.
To shi kenan, idan ita ta iya tsere muku, mu ba za ta tsere mana ba.
Yanzu a ina da ina kuka san take? Ko kuma ta taɓa kai ku wani guri? Ku je ku kawai ku yi harkokinku na yau da kullum kamar wanda ku saba yi. Idan muka same ta za mu sanar da ku. Idan kuma ku Allah ya sa kuka same ta, to ku yi gaggawan sanar da mu.
Ranke daɗe, da Allah a yi aiki cikin gaskiya da riƙon amana. A tabbatar cewa mu an karɓo haƙƙinmu an bamu. Allah ya ba da nasara.
Amin.
Da Allah ya riƙe amana.
Ba a samun dukiya da zafin nema.
Yanzu kuma za mu yi kenan mu yi banza da rayuwarmu kawai mu zauna muna jiran sai sanda wata shashasha ta kira mu.
Ha ba hauka ake. Ina za mu zauna? Ina ai ba zama za mu yi mu shiga cikin gari mu ta bincikawa duk inda muke tunanin za mu ganta mu rinka duddubawa. Idan Allah ya sa mun ganta kawai 'yan sanda za mu kira, kaga mun rage musu aiki.
To kenan Allah da mai addu'a Allah isa sanda za mu ganta mu fara ganin ta gaba da gaba. Ah kai balele
Kai kai ina za ka je kuma?
Saboda ne fa inda ya kamata ce mun je tare suka tafi suka bani fa.
Ah to inda za su je din kake tunanin za ka bi su gurin da za ku je abin da za ku samu din ya fi dalolin mu daraja ne da mu mun so mu jin kamshin su?
Ilu samu samu ne amma ba a bar wani abin ya kumce saboda wani abu.
Kai to yanzu me kake nufi kenan Rabi?
Ka bar ni in je idan muka gama wancan hidimar in ya so duk abin da ake ciki sai in dawo, in ban same ka ba sai in kira ka a waya kafin lokacin kuma kai makacin ka gama to shikenan ba daidai kenan ba.
A'a Rabi, wallahi in dai ka tafi ni ma tafiya ta zan yi in ci gaba da sabgogina, in ya so mu bar neman yarinya yan sandan sa neme ta da kansu.
Ilu ka je kai ba da ba da maka man je ne ba da mana mata kawai shine je kai saka akwai waya zan nema a dai tare mana hauka ake yi.
An ganta ma'u.
Ka ba mu, Allah yau ga mu, zama gatanmu, ko da aso mu, ko da ma ba a san mu.
Nan ba? Sunan wani anguwa Fantami.
Malami ne.
Ya suna
Kai Musa! Musa Balele! Haba! Haba da haba! Haba! Harka kuma ba amana?
Daga sauka kawai baka bani kuɗi ba kawai zaka tafi ba haka ake yi ne.
Kai, mun gode Allah. Kun zo cirani duk kun addabi mutane.
Eh.
Yanzu ku dan Allah da Annabi me haka na cin amana ne. Kawai sai ne kuna ta hadada kun rabu da ni.
Cin amana kamar yaya? Kai da ka zagaye muka tafi harkokinka da baka so mu sani?
Ka gaya masa dai mu dai ba za mu bar dama ta wuce mu ba.
To wannan yana nuna cewa kenan nan gaba idan ku samu harkokin da suka fi wannan za ku yi watsi da ni kenan, ni da na kaku garin nan ba biyayya ba ladabi komai yana nema ya lalace kenan ko?
Shi yasa muka tawar mu.
Kana ji na Rabe? Tunda dai ka zo ba mu shiga ba. Kawai kar mu ja doguwar magana, kawai mu shiga mu je mu ji kawai yadda za a yi shikenan.
Ya bi masa sauƙi.
To da Indiyawa ƴan uwan juna.
Yadda za a yi.
Amma dai ba da kai Alhaji ban mu kamar bayanin ba ko?
Eh, ya ma barin da ku tunda shi ba mazauni ba ne, so zan fara nuna muku yadda abun yake kamar yadda ya ba da umarni.
To amma iya bayanin na yanzu ne za ka yi mana sauran abubuwan da shi za mu ci gaba ko?
A'a, Rabe, to ai shi burin maji haji sallah ai. Ko ba haka ba ne ba, ko ma waye zai koya mana in dai har za a koya mana ai duk ɗaya ne a gurin mu ko?
Wai Musa, wai me yasa ba za mu dinga bani girma na ba ne eh? Me yasa a tangala dinga girma ni mu shigo Gombe kuma dinga wula? Me haka ne? Ba da mani faɗi ba da aje kara sai tsallaka ne? Yayi Alhaji da ya buga Alhaji. Alhaji sumulmul dumulmul da shi da sutura a jikinsa mai kyau. Ke musu na shi ya mutum duzu da zuba kansa da yaushe shi arziki ma da wanda zai nuna mana hanyar da
So za ku bari in fara nuna muku ne yadda abun yake ko kuma yaya?
Bawan Allah ina jin ka, ni hankali na ai yana kanka.
Kana ji na bawan Allah, duk muna sauraron ka, ɗora mu akan layi kawai.
Kai. Kun san Allah?
Ni nan da kake gani muna harkoki manya-manyan harkoki. Domin ina odan manya-manyan wayoyi daga Turai, although wannan ɓangaren na bar yara suke gudanar da wannan harkan. Sannan ko gwamnati idan ta so canzawa ma'aikata motoci sukan bani kwangilan domin in gudanar. To yanzu zan so in san jarin da ka zo da shi domin mu san hanyar da za a ɗaura ka a kai.
Alhaji, kamar yadda na maka bayani, wancan kuɗin da nake sa rai zan samu ban same su ba. Bayan da su kuma akwai wasu kuɗaɗe da suka shigo hannuna, kuɗin masu nauyi suka suɓuce kamar tarwaɗa suɓul.
To shine nake ta bin diddigin kuɗin, nake ta bin diddigin kuɗin, har yanzu dai kuɗin ba su samu ba. Amma ina sa rai za su samu ba da jimawa ba. Shine nake cewa to kafin kuɗin su samu, shine nake so ka ɗan duba min wata harka dai da zan yi dai mai ɗan gwaɓi-gwaɓi.
A taƙaice dai baka da jari.
Eh, to kusan haka dai zan ce, tunda wancan kuɗin da muke sa rai ɗin ba su shigo hannu ba. Muna sa rai da dai kuɗin za su shigo hannu ba da jimawa ba, suna nan kusa zan saboda ina jiyo ƙanshin su ba.
To ai neman kuɗi sai da kuɗi, idan ba haka ba za a jima a tafi.
A'a Alhaji, ba na so in yi wannan dogon tafiyan ba tare da na samu kuɗi ba. Saboda Alhaji ka san talauci wallahi ba shi da mutunci. Idan talauci ta danna mutum, to wallahi har wani wari-warin talauci za ka ga yana yi. Kafin a samu a wanke wa mutum wannan warin talaucin ana ɗaukar lokaci. Wallahi.
To yanzu kai baka da jari, ya za a yi kenan?
Alhaji, Alhaji ka yi wa Allah, ka yi wa annabi rahama, ka duba lamarin nan, ka duba min wata 'yar harka da zan yi in samu kuɗi masu nauyi. Alhaji ka dube ni ka gani, wallahi kuɗi ba ƙaramin kyau suke mun ba. Kai kanka in ina da kuɗi wallahi burge ka za ka ga ina yi.
Ina da kaya manyan wayoyi da suka rage a ƙasa. Zan sa yara su baka yanzu.
Alhamdulillah.
A farashin da aka sayo a China. Duk waya ɗaya a yuan 1,900.
To.
Kai kuma sai ka je ka sayar sama da haka. Saboda haka iya yawan abun da ka sayar, iya yawan riban da za ka samu.
Alhamdulillah.
Ina mai tabbatar maka idan ka sassauta farashinka, ina mai tabbatar maka a cikin ƙanƙanin lokaci diloli za su wawashe kayanka.
Amma Alhaji za a ban su da yawa ko saboda in samu riban da ɗan gwabi-gwabi?
Duk adadin da kake buƙata za a baka.
Godiya nake Alhaji. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ji kan magabata, Allah ya buɗa maka hanyoyin samu, Allah ya baka ikon zuwa Saudiya duk sati.
To amin, amin. Madalla.
Tiket ɗin masu zuwa umara na Maulidi 800,000 ne, amma ya ce a bar muku 600,000.
To.
Kun ga kenan duk mutum biyar masu zuwa umara idan kuka samu kuna da miliyan 1. Bizar Malaysia ana yin shi a naira 80,000, amma ya ce idan kuka samo masu zuwa kuna da naira 20,000. Kamfani zai muku connection ɗin da za a muku a naira 60,000. Kun ga duk mutum ɗaya kuna da naira 20,000.
Wato amma
Yanzu duk wannan riban duk mutum ɗayan muka ka za mu same shi? Kai lallai Jummai za ta ɗibi nama, za ta ci nama.
Kun ga baho ko?
Wa kace sunanka Sule kace ko Suleiman ko?
Eh, na'am Suleiman.
A dala ita wannan biza kake ko biza ɗin nan ta wannan mai ribar 20,000 ɗin nan, da Allah a cire ta a cikin jadawalin mu. Ribar 20,000 Allah mun tuma nawa mutum uku su samu cikin ribar 20,000. Amma wannan da za a samu ribar miliyan 1 mun uku ɗin nan, kagan aka haɗa ta aka yi 4 3 3 9, wannan a ƙara jadawalinta za su samu a ƙara yawansu, komai zai tafi daidai insha Allah. A haka aka ba a fara yi.
Uwa uba kuma ya ce a baku lasisin ɗaya daga cikin ƙananun kamfaninsa. Duk mutumin da kuka nuna wa zai san ku na gaske ne, zai saurin amincewa da ku. Wannan lasisin da Alhaji ya baku za ku iya amfani da shi ga dukkan sauran kamfaninnuwa na abokan hulɗarmu.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To fa ga dama fa. Ga fa dama fa an bamu saura mu kawo mutane.
Da kuma kamun kai. Da Allah annabi da kuma kamun kai. Kar ka zo muna harkokin fita da mutane ƙasa wajen mu kuma ba a gan mu alamun za mu fita wajen ba.
Ƙara ka ga mai tun wuri.
Yawwa dama ce wannan. Da Allah a kama kai a nutsu.
Insha Allah.
Yawwa. Yawwa. Suleiman mun gode.
Ilu, ina ka shiga ne wai tun da muka rabu da kai ban ƙara jin ɗure ka ba?
Ah, ina nan mana ina neman halal, ina nan na mai da hankali na wajen neman halal.
Amma dai ina fata ba wata matsala ko?
Wace matsala? Wace matsala kamar me kenan?
Okay. A'a, saɓanin ra'ayin da muka samu na karɓar aikin yarinyar nan. Ina fata dai ba zai taɓa zumuncin mu da ku ba.
Ayo, in ban da kai sanadiyanta muka san juna, ai ba sanadiyanta muka san juna ba. Kuma sanadiyanta ba zai sa mu saba ba. Ai kowa wajen nema ne, sai dai kawai kowa da irin nasa halin.
Yawwa, haka nake so na ji wallahi. Dan Allah dan Annabi ku taimaka min. Kar ku tona min asiri a zo a kama ni. Kun ga dai arzikin nan dai kuma dai gaskiya kuna mora da ku ake ci ko?
Kai dai ka san ni ba zan yi haka ba ai ko?
A'a, ai ina jin gaskiya na fasa aikin nan nima. Kuma ita ma bata ƙara kira na ba, to kaga ina jin ita ma ta fasa.
Shikenan, yayi. Yayi.
Yawwa. Hello? To ai ya kira ni yanzu. Har tambaya ta yake wai mun ƙara waya da ke?
Allah ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka tsare mu da zafin.
Wato da za ku bi shawara ta ko? Da kun ƙyale wannan magana mining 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 ɗin nan. Da tun da fasinja muke da tun mun suka jirgi bakwai ko takwas. Tuni da mun cika jirage.
A Rabi, ai komai yana da mazauninsa. Kuma kowanne yana da amfaninsa, yana da ranarsa. Ko ba ka ba ne ba?
Ƙwarai kuwa.
Kai ka san wanda suka yi kuɗi da mining a duniya?
Sai ka gaya masa ai ruwan da ya dake ka ai ruwa ya baka, ruwan da ka sha shine ruwa.
Shikenan. To ku je. Ku je ku ga auna ya fi muku daidai. Ni ma zan je dan nemi wata harkar, amma ba ina nufin cewa na wai mun rabu ba ne. A'a, za mu haɗa gida mu ƙara tattaunawa. Ku je ku ci gaba da harkar ku, ni ma in ji bantawa. Ku ji ko? Zan tafi neman arziki.
To.
Ku je ku ci gaba. Ni zan yi abin da ne.
Ba da muje muje
Mun haɗu ma ƙara juna bayani.
Ba damuwa.
muje muje muje.
Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa.
Kawai
Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa.
A ofisa, ga matan nan na ganta yanzu haka. Yanzu haka ga ta nan ina kallonta a shagon waya. Ga ni jikin motanta.
Wannan shirin da kuka kalla kamfanin baƙin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work hard, work smart, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare dan ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin.